Azwajihi hadisa falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Falamma nabba'aha bihi qalat, yayin da ya bata labari, qalat man anba'aka hadha, ya akai kasan haka? Nabba'ani al-alim al-khabir. In tatuba ila Allah faqad sagar qulubukuma. Ki tuba kawai. Ga abin da Allah yake faɗa, in kun ki, asa rabbuhu an yubadilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Ba fa manzo Allah ne ya ce zai saki ba, Allah ne ya ce sai in sakar in sa ya sake ku, in canja masa muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin. Sifofin matan ba yake faɗa: qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin, hadda zawarawa, sayyibatin wa abkara, da 'yan mata. Sai mu bashi. Nana Aisha ya fara gayawa, ta ce wallahi ta haƙura, ta bi. Sai maza Allah ya ce, sai ta ce, sai maza Allah ya ce da ita, to ki shiru kake gaya kowa. A ce ta yi, to yanzu ina za ka yi? Ce zan gaya wa ragowar. Sai ta ce kar ka ce na ce ni na haƙura. Mun san me hikimarta? Kishi. Ita ba ta sallama ba, kar wata ta ƙi sallamawa. In wata ta ƙi sallamawa, sai su haɗu da Ubangiji. Ko ku gane ba? Sai ta ce kar ka gaya wa kowa ga abin da na ce. Ya ce sai na faɗa. Duk inda ya je sai ya ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da Nana Aisha ta ce. Sai ya ce, sai ta ce to na bi nema. Duk wannan yana doron kokawa ta yaya za a yi a faranta musu. Idan ka yarda kai duk yadda za ka faranta musu, to shi kuma Allah zai shigo gidanka, shi kuma duk yadda zai faranta ma zai. Sannan abu na uku shine kar ka taɓa yadda ka gaya mata hanyoyin samun da ita da yaro ƙanƙani ɗaya suke.